Wannan Laraba da ta wuce ɗan kwana 3, kowanne mun tura shi makarantu na gaba da sakandare da za su je su koyar domin su samu. To ka san makarantun gaba da sakandare, in ka ji albashinsu, ba dan profesa yana nan ba da sai in gaya muku yadda suke karɓa. Kar ka ga mutum yana koyarwa a jami'a ka zaci kyauta yake yi. Ba kyauta yake ba, albashi ne mai nauyi. Wani ka ga albashinsa, in ka ɗora shi a sikeli da na gwamna, tuni za ka ga na gwamna ya yi sama, domin wancan ya fi nauyi. Wannan an inganta rayuwarsu kenan. Kuma abin da muke so da su wannan matasa shine ana nan ana tafiya, in sun samu wata dama a waɗansu gurare, in dai ba an nuna ana son sosai a wannan guri ba, su tafi su je su kama aiki a waɗansu gurare da za su inganta rayuwarsu. Kullum mutane suna magana, musamman wani da na ji yana gaya mun cewa duk inda aka buga takarda, aka buga neman aiki, sai a ce ana neman mai experience kaza da kaza. Shi yanzu ya fito wajen shekara 10 baya aikin komai. In an je ɗaukan aiki sai a ce wai sai mai experience. To shi da zai samu experience ɗin nan ne ya je a ɗauke shi da shi. Wannan shi yasa muka ɗauke su, za mu ci gaba da ci gaba da su. Yadda yake wata dama ta samu a wani guri za su tafi. So muke yi ba jami'a a Kano ko a Arewa ba, ko ma a Najeriya, mu je mu mamaye gurare da yawa yadda yake mutanen za su samu rayuwa mai kyau kuma su taimaka wa ɗan uwansu da iyalinsu da sauran jama'a da suke jihar Kano. Muna so ku san cewar wannan tsari da muka yi na fitar da 'yan takara, mun ɗauki dogon lokaci muna muhawara, kuma dama ba abu ne na maganar kwana ɗaya ba. Mu kamar yadda na tabbata yanzu kun samu labari, tun da ba maganar rediyo ba ce ko wani abu, amma dai wani ya gaya wani, wani ya wani waya, duka kowa ya sani. Gabaki ɗayan mu da muka zauna a wannan zama, kowa ya yarda 100% cewar mu goya wa Deputy Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mu goya masa baya domin irin yadda ya tsaya a cikin wannan tsari namu shekara da shekaru, yadda ya jajirce wajen taimakawa wannan gwamnati, yadda ya yi biyayya bisa ga wannan tsari namu. In an ce fito da rana, ya fito da rana. In an ce ya fito da dare, ya fito da dare. In an ce ya yi gabas, ya yi yamma. Wannan misali ne wanda yake mai kyau, wanda kuma muke son kowa ya yi mu'amala da shi, ya yi la'akari da shi. Ina da experience na aikin gwamnati shekara da shekaru, ina da tarihi na siyasa tun lokacin NPN da PRP, ya yi takara tun wannan lokacin. Ya zo tun 1979, tare muka yi da shi har zuwa 2003, har ma da na zama minista tare muke da shi a matsayinsa na mai ba gwamna ko kuma mai ba minista na tsaro shawara a wancan lokaci. Sannan kuma da muka dawo, mun dawo da shi. To da wuya ka iya tuna wanda yake ya san sirrin tsarin da muka ɗauko kamar sa a cikin wannan tafiya ta. Sa shi na tabbata zai daɗa ƙarfafa wannan tafiya. A gurinmu, mu kamar abin da Bature yake cewa government in waiting. Sa shi kamar government ne in waiting. Domin na san wanda suke abokan hamayyarmu, na tabbata ba za su rasa zuwa wajen bokayensu na su raba kai su ɓata tsarin tafiyar Kwankwasiyya ko APC a jihar Kano. Amma abin da ba su sani ba shine dukkanin irin abubuwan da suke yi wanda ba na alheri ba, kamata ya yi a ce sun wa kansu faɗa. Domin sun yi, sun yi, sun yi da sharri da maƙarƙashiya da ɓatanci. Duk abin da kake zaton za a yi sun yi. Sai Da ke kasan shi irin wannan mugun abu mutane ba su cika gajiya da shi ba, kamar masifa ne da mai shan giya da masu shan ganye da masu shan wani abu, shiga jikinsu yake zama musu cuta, an musu ba ma ba sa jin daɗi. Ba don haka ba, kuna yin abubuwa marasa kyau, kuna yin taliya, amma wanda kuke wa sai daɗa daraja suke samu. Ai idan ba da ɗan adam wani iri ba ne, ga wata hasadar ma an ce ka yi ta, sai ka ga bai kamata ka yi ta. Domin da yawa daga cikin darajar a jihar nan tana da alaƙa da mahasada, wanda kullum aikinsu shine ya za su yi su sharri, ya za su yi su taliya, za su yi su ɓata. Allah bai ba su nasara. Wanda suke son su yi wannan sai daraja suke da samu. Shi ne kullum muke cewa abin da suke so a yi musu shi ake mana, abin da suke so a yi musu shi ake mana, abin da muke so su yi mana shi ake musu. Wannan kaga Allah ke. Kuma duk mutumin da ba shi da mahasada, to ka san bai sami irin matsayin da ake so ko masoyansa suke so su samu. Saboda haka nake daɗa gabatar da wanda mu muka zauna musamman a wannan tafiya, muna sanar da cewa waɗansu sun sai fom, duk da cewa mun kar su saya, ko ba da wani abu aka ce kar su saya ba saboda wani ya biya wani. Wannan za mu yi tsari da shi mai girma deputy gwamna da su 'yan takarar da suka sai fom, su zauna su gani ko wani zai janye wa wani. So muke yi kasance in mun tafi tun da duk jam'iyyar mu ɗaya, da ɗan takara ɗaya tak. Yadda za a je kawai mu jefa ƙuri'a ta ƙa'ida. Dan kuma Allah bai sa sun daidaita ba, to duk a nan ne duk delegate ne. Mun je sai a jefa ƙuri'a wanda Allah ya ba deputy gwamna, to kaga dama haka ake so. In kuma wani ne ya samu mun yarda, shikenan a zo a yi general election. Allah ya ba shi duk gwamnan mu ne, tunda duk mutum da yake APC ko sharri yake wa kansa ba da gaske yake ba, to ko shakka babu mun yarda namu ne. Saboda haka duk wanda ya sai fom ko ma wanda zai sai fom, kada ya damu kansa da cewar an yanke, ba wani abu da aka yanke. Na tabbata waɗanda ma suka je suka saya ɗin su ma sai da suka yi mitin da mutanensu. To wannan shi ne sa mu ma muka ya dace a zauna a tattauna, domin ka kira wani wanda ya riga ya sai fom kace a zo a yi sulhu, a zo a zaɓa ko a ya za a yi, shi da ma riga ya yanke hukunci. Sai dai wani lokacin in mutum ya yanke hukunci, in tafiya ta tafiya ba mamaki ya kwance hukunci. Wannan ina fatan a ƙarshe kafin a je firamare za a samu sulhu tsakanin waɗannan 'yan takara namu, yadda yake za mu samu ɗaya, wanda kuma dama haka mu muke a cikin tafiyar mu shekara da shekaru. Wataƙila akwai rashin fahimta a gurin wasu wanda shi ne kawo amma aka sai wannan fom mai tsada, duk da kuma jam'iyyar mu ne aka kaiwa. Na tabbata abin da suka samu zai taimaka musu kuma zai taimaka mana. Saboda haka ina son in gode muku musamman wanda suka samu dama aka tattauna da su, kuma in taya shi deputy gwamna murna. Domin a irin wannan dole a taya mutum murna ko a haka aka tsaya. Domin abu ne wanda kamar wata shaida ce, an masa shaida cewa wannan abu ya taso, mutane Allah ya nuna musu shi a matsayin wanda za a sa. Kuma mun tattauna da shi da yawa daga jiya zuwa yau, ko shekaran jiya da daddare zuwa yau, wajen yadda tsare-tsare za su kasance, domin muna da tsari. Kowa yana da matuƙar muhimmanci. Duk cikin ɗakin nan har 'yan jaridar nan, ina sa ran, ina tunanin duk wanda aka haɗu aka sa a gaba zai iya zama gwamna. Kuma Zai baki ya yi ya ƙoƙarinsa. Amma dukkaninsu kowa an sa a sikeli. A tunanin mu na 'yan adam muna ganin shi ne fi dacewa a wannan lokaci. Wannan kuma bata hana dukkaninmu nan kowa ya zama gwamna ba bayan Allah ya sa an yi nasara 2015. Yanzu ai gwamna ɗaya ne, amma ta hanyoyi daban-daban kusan kowa na gwamna ne. Yanzu darakta na press ɗin nan, ai kaga shi yanzu bai kai kure masa makura ba, amma dai kuna ganin ɗazu dariya yake ta kyarkyatawa. Ai dariya da yake yi, ai kamar ya sami yadda yake so. Ga ɗan Zainab shi ne gwamnan tura hotuna.
Allah kiyaye ka.
A yanzu nan ya tura hotuna. In ka ga yadda ake ta kokowa da shi a cikin social media, ai kaga gwamna ne shi a wannan matsayi. Wanda bai san shi ba, wanda bai san ɗan Zainab ba to bai san social media ba. A waje yake.
Gaskiya ne.
Kaga wannan ya sai in gode wa Allah.
Gaskiya ne.
Kowa da irin darajar da yake samu. Yanzu ciyamomin nan gasu. Da dukkan su ba da yake aiki komai. Ba wanda yake wani aiki. Saboda da yawa daga cikin siyasa, yan siyasa ne ba su iya saka tattasai da tumatir ba, domin yan siyasa sai su wawa shi. Dama za su ɗauka kuɗi suke. Yanzu muna da 44 ciyamomi zaɓaɓɓu kamar yadda aka zaɓi gwamna. Kuma mutum zai shekara 3 yana ciyama. Muna da kansila, shi da ma kansila kansila ne ba. Matakinsa ne. Shi ma gwamna, ciyamomi ma gwamnoni ne. A matsayinsu, a darajarsu. Banda 'yan majalisar jiha, 'yan majalisar tarayya, da sanatoci da sauransu. Wasu da yawa abin da suke so in an gama samu kwangila a basu. Gwamna mai hankali ne zai kwangila ne? Ba zai kwangila ba. 'Yan kwangila zai ba shi, ba 'yan kwangila ba da shi gwamna ne. Waɗansu so suke a gaishe su. Gaisuwa ta zama tilas a gurin ɗan siyasa. Domin ko ka danka lokaci ne zai zo nan gaba kaɗan ka sake zagowa ne. Wani waya, wani a gaisa an haɗu, wani a ziyarce shi, wani ya ziyarta. Dukkanin wannan kowa da irin inda zai zo ya amfana. Haka kuma mutanen gari waɗanda suke sana'o'insu su tabbatar da sun zauna lafiya, tabbatar da an yi musu abubuwa na moriya wanda za su ji daɗi, wanda za su yi addinin su, su yi sana'o'insu cikin jin daɗi. Dukkanin wannan abu ne wanda yake kowa a cikinmu shi ma ya kamata ya ga kamar shi aka zaɓa, domin shi ma akwai gurin da zai amfana. Kuma shi ma wanda Allah ya sa aka zaɓa, in aka samu muka yi nasara, shi ma ya san ba wai kawai shi kaɗai aka zaɓa, ko da shi da iyalinsa. Kowa aka zaɓa domin kowa zai yi aiki. Wani ya samu ƙanana ma yanzu ciyaman ka kula shi, kansila ma in gwamna yi wasa sai ce a shi grassroots. Wani ran nan na jinsa a rediyo wai shi ne grassroots, abin ya bani dariya. Waɗansu ba mu san me ma grassroots. Sai mutum shi ne grassroots. Duk irin wannan zance ne mara daɗi, musamman mu a cikin mu, ba wanda zai tashi a nan ya ce shi ne grassroots. Domin an ƙyale ka ka tafi kai kaɗai, a siyasance ɓata ma za ka yi, ba ma za ka zai nan.